Alaikum, ga cikakkun labaran tare da ni Murtala Abdullahi Hamza. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta rantsar da sababbin 'yan majalisa guda biyu, wanda hakan ya kammala yawan mambobinta 40 a majalisar. Samira Hamisu Shira ta ba mu rahoton cewa rantsarwar ita ce batun da aka aiwatar a zaman majalisar na yau Talata. Ga rahoton nata.
Na ranar Talatan nan ya kasance na daban, a inda aka rantsar da 'yan majalisu guda biyu wanda aka gudanar da zaɓen cike gurbi a ranar Asabar inda ta gabata. Shine karo na farko da za a rantsar da 'yan majalisu a wannan zauren majalisar na wushin gadi tunda aka rantsar da majalisar dokokin jihar Kano karo na 10. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta soke zaɓen mazaɓar Tsanyawa da Gari sakamakon wasu kurakurai, yayin da mazaɓar Bagwai da Shanono ta kasance babu kowa sakamakon rasuwar Halilu Ibrahim Kundila a watan Afrilun shekara ta 2024. Bayan gudanar da zaɓen cike gurbi a kwanan nan da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta yi, Garba Ya'u Gwarmai ya dawo majalisar dokokin jihar Kano domin wakiltar mazaɓar Tsanyawa da Gari, yayin da Ali Lawal Alhassan zai cike gurbin mazaɓar Bagwai Shanono. Dukkansu 'yan majalisun guda biyu sun samu rakiyan jigajigan 'yan jam'iyyunsu, ciki har da ƙaramin ministan ayyuka da ci gaban birane Yusuf Abdullahi Ata. An ɗage zaman majalisar zuwa ranar Litinin 1 ga watan Satumba shekara ta 2024. Daga majalisar dokoki ta jiha, Samira Hamisu Shira.
Fitilun kan hanya an tanaje su ne domin kariya ga rayuka da kuma bin ƙa'idoji kan hanyoyi da motoci. Amma a Kano mafi yawan direbobi da masu ababen hawa na karya dokar fitilar, inda hakan ke jefa rayuka da dama cikin haɗari. Hadiza Muhammad Ali ta yi mana duba kan wannan lamari, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
An ƙirƙiro da fitilun bada hannu a titi ne domin daidaita tafiyar ababen hawa a kan manyan hanyoyi. Suna sarrafa motsin ababen hawa daga kowane ɓangare huɗu. Hakanan jami'ai masu bada hannu su ma suna taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da oda da tsaron direbobi da ma masu tafiya a ƙasa. A Kano sau da yawa masu ababen hawa da dama suna saɓa ko watsi da fitilun bada hannu, lamarin da ya tilasta wa jami'an bada hannu tsayawa tuƙuru don tabbatar da masu ababen hawa ba su karya dokar hanyar ba kuma sun bi umarnin fitilun.
Gaskiya sukan tsallaka sosai haka, shi yasa har yanzu ba a saba ba ne, shi yasa muna ƙoƙari mu ga cewa kowa ya saba, ko da ba ma'aikata ana samu ana bin wannan doka na traffic light wanda ba sai da ma'aikaci a gurin ba. Yau.
A hirar da labaran NTA ta yi da wasu masu ababen hawa, sun yadda cewa karya dokar fitilun ya zama ruwan dare gama gari. Suna cewa kamar wani ɓangare ne na tuƙi.
Gaskiya na taba, amma kuma bana ce baki san abu ne kana kan hanya, yau da gobe zaka ma wani laifi, wani kuma zaka mai daidai, wani zaka mai rashin daidai. In dai tuƙi ne. A ba na yi. Ai kuskure in Allah dan kai so ne kaka dan ka ƙara yi.
Kullum ma tana yi wani, kullum ma tana yi, kullum ne wanda suna yi. Eh, wala kawai garin ne kawai haka. Ba doka ne kawai, garin ne kawai haka wallahi. A ba na bin doka wallahi ne. San ma na bi.
Ma ba daidai ba ne gaskiya. In ana bin doka al'amura su fi kyau a rayuwa gaskiya. Kowa ya bi doka sai a zauna lafiya.
A ƙofar famfo mun ga yadda masu bada hannu suke fama da masu ababen hawa, duk da cewa akwai wutan bada hannu. Amma fa yana da muhimmanci masu ababen hawa har ma da masu tafiya da ƙafa su san ma menene ma'anar wutan bada hannu. Ja na nuna cewa tsaya, kore na nuna cewa tafi, sannan ruwan goro ko ruwan ɗorawa na nuna cewa ka shirya tafiya ko ka shirya tsayawa. Hadiza Muhammad Ali a labaran NTA.
Yare wani kundi ne da ke tattare da ɗabi'u da al'adun masu shi, don haka harshen Hausa ya kasance wata matattarar bayanai da isar da saƙonni ga al'ummomi masu zuwa. A yayin da duniya ke bikin ranar Hausa, hakan ya kasance wata kafa ta kare yaren. Aisha Wadakura na da ci gaban wannan rahoto.
Ana gudanar da Ranar Hausa ta Duniya a duk shekara domin girmama harshen Hausa, al'adun Hausa, da kuma gagarumin tasirin da yake da shi a fannin sadarwa, adabi, siyasa da zamantakewar al'umma. Masu magana da harshen Hausa sun kai sama da mutum miliyan 100. Hausa na ɗaya daga cikin manyan harsuna 10 da ake amfani da shi a nahiyar Afirka, kuma ana koyar da harshen a jami'o'i daban-daban a faɗin duniya, ciki har da Amurka, Jamus, Faransa da Birtaniya.
Ya kamata cewa mu dinga amfani da wannan rana wajen duba hanyoyi Da za mu iya ƙara bunƙasa wannan harshe na Hausa da kuma irin gudunmawar da yake bada ita ɗin ma.
Ita Hausa Allah ya yi mata wani irin martaba da cewa ko da wasu kalmomi ko wani abu wanda babu su a cikin Hausa, idan ya shigo za ki ga an mai da shi Hausa.
Jigon ranar ta bana shine Hausa da al'adu shine tushen al'umma. Yana jaddada muhimmancin kare al'ada da kuma miƙa ta ga matasa masu tasowa. A Kano an gudanar da bukukuwan nuna al'adun gargajiya da suka haɗa da kiɗa, rawa da wasannin nishaɗi da suka fito da arzikin al'adun Hausawa.
Al'ummarmu muna da wato wani dama da ya kamata a ce mun fito da kanmu. Kowa ya kamata ya zama cewa yana alfahari da yarensa da kuma al'adarsa.
Harshen Hausa na ci gaba da bunƙasa a duniya baki ɗaya, saboda haka yana da muhimmanci a ci gaba da tallata ta da kuma kare harshen a duk matakai, domin yana kasancewa ginshiƙi mai ƙarfi wajen haɓaka al'umma a ƙasar Hausa. Aisha Wadakura, labaran NTA.
To jama'a, labaran suna zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na NTA Kano. Labaran za su ci gaba bayan wannan. To barkamu da dawowa. Tawagar 'yan wasa daga jihar Kano da za ta halarci gasar wasannin matasa ta ƙasa suna cikin farin ciki da ƙwarin gwiwa, inda 'yan wasan suka sha alwashin sanya jihar su ta yi alfahari da su tare da dawowa da lambobin yabo daga fannoni daban-daban. Tawagar za ta tashi zuwa birnin Asaba na jihar Delta, inda za ta fafata a cikin rukunni 17 na wasanni daban-daban. Habibu Hussein na da ci gaban wannan rahoto.
Tawagar wakilan jihar Kano su 170 sun ƙunshi 'yan wasa 90 da kuma jami'ai da sauran wakilan gwamnati. Gwamnatin jihar Kano ta amince da tafiya da 'yan wasanta da sauran wakilan gudanarwa a jirgi, wanda wannan ya kasance abu na tarihi na farko kuma da aka taɓa yi a wannan jiha.
Fatan mu in Allah yadda za mu yi abin ƙoƙari, saboda abubuwan da gwamnati ta yi mana ya kamata mu ma mu biya ta. To in Allah yadda za mu iya ƙoƙari mu biya gwamnati da abin da ya kamata. Za mu samo medals insha Allahu mai yawa ga jihar Kano da kuma mutanen Kano baki ɗaya.
'Yan wasan jihar cike da farin ciki sun alkawarta yin dukkan abin da ya kamata domin ganin cewa sun fito da martabar wannan jiha a harkar na wannan gasa ta bana.
Muna dai roƙon Allah dai mu ci screening in muka je can. Shine muke in muka ci screening ba abin da zai hana mu mu ciwa Kano nasara, mu zo na ɗaya insha Allah.
Ina so in zama champion a game ɗina.
Za mu sa Kano ya zama na ɗaya a cikin dukkan state, za mu kawo medals, gold medal insha Allah wannan youth game.
Allah ya taimaka mana, Allah ya ba mu sa'a mu zama professional basketball player a Kano, kuma Kano su ji daɗi akwai wanda ya zo daga jihar Kano ya fita ya zama professional.
Jagoran wannan tafiya kuma muƙaddashin shugaban hukumar wasanni ta jihar Kano ya roƙi 'yan wasan jihar da su zamto masu ɗa'a hau kuma su zamo jakadu na gari yayin gudanar da wannan gasa.
Su tsaya su yi abin da ya kamata. Yadda gwamna ya yi wannan yana nuna mana cewa in dai mun je mun yi ƙoƙari, gwamna zai rewarding ɗinmu. To don haka su yi ƙoƙari, wanda duk ya yi ƙoƙari kuma zai ga sakamako.
'Yan wasan jihar Kano dai za su fafata a wasanni daban-daban guda 17, inda suke fatan samun nasara a ɗaukacin wasannin da za su buga domin alfaharin al'ummar jihar. Habib Hussein, labaran NTA.
To sai kuma ɓangaren rahotannin wasannin namu na yau.
Jihar Kano ta shirya jigilar 'yan wasa 170 zuwa Asaba, jihar Delta, domin gasar wasannin matasa ta ƙasa da za a yi. Hukumar gasar ƙwallon ƙafa ta Premier League ta ƙasa ta ƙudiri aniyar ƙara wayar da kan 'yan wasa game da dokokin gasar domin inganta harkar ƙwallon ƙafa.
Fitacciyar 'yar wasa Venus Williams ta fice daga gasar US Open a zagaye na farko duk da ƙoƙarinta a wasan da ta yi da Karolina Muchova. Dillian Whyte ya musanta jita-jitar yin ritaya, yana mai tabbatar da cewa zai dawo da ƙarfi bayan rashin nasara da ya samu a hannun Moses Itauma.
To sai kuma hasashe yadda yanayi zai kasance a gobe a nan birnin Kano da masu manyan birane a ƙasar nan. To sai kuma saƙon masana na yau. A lokacin damana a guji tafiya ko tuƙi ta wuraren da ruwa ya mamaye. Wannan matakin kariya yana taimakawa wajen kaucewa haɗura kamar faɗawa cikin magudanan ruwa ko ramuka masu zurfi da ke ɓoye a ƙarƙashin ruwa. To jama'a, iyakaci abin da ya sauka kenan, a huta lafiya.
Thank you for joining us on NTA Kano News. I am Aminu Umar, and now the news. Kano State House of Assembly has sworn in two lawmakers, completing its full register of 40 members. Samira Hamisu Shira reports that the swearing in was the only matter deliberated on the floor during this Tuesday's sitting.
This Tuesday's plenary at the Kano State House of Assembly is a historical one because this is the first time lawmakers are going to be sworn in in this temporary chamber, and also since the inauguration of the 10th Kano State House of Assembly under the leadership of Speaker Jibril Ismail Falgore. Garba Yau Gwarmai, who represents Tsanyawa Gari constituency, had his election nullified by the electoral umpire due to irregularities, while the seat of Bagwai Shanono State constituency became vacant after the demise of Halilu Ibrahim Kundila in April 2024. After the recent by-election by the Independent National Electoral Commission, INEC, Gwarmai reclaimed his mandate, while Ali Lawan Al-Hassan takes over the seat of Bagwai Shanono State constituency. But the new lawmakers were accompanied by their respective party supporters, including the State Minister for Housing and Urban Development, Yusuf Abdullahi Atta. The House has been adjourned to Monday, the 1st of September 2024. From the Kano State House of Assembly, Samira Hamisu Shira, NTA News.
And from lawmaking to law abiding, and now traffic lights are meant to save lives and keep the smooth flow of vehicles in check. But in Kano, many drivers still ignore the red signal, putting pedestrians and fellow motorists in danger. Adiza Muhammad Ali reports that tells us that who visit key intersections to uncover the extent of the problem and what authorities are doing to restore order on the roads.
Traffic lights are designed to regulate the smooth flow of vehicles on busy roads, managing movements from all four directions. Alongside these signals, traffic wardens play a crucial role in maintaining order and ensuring safety for both motorists and pedestrians. In Kano, however, many drivers habitually ignore traffic lights, forcing traffic wardens to step in and control movement manually to prevent chaos on the road.
They don't obey the traffic lights because of it is a new development and it is a new something. That's why they don't familiar with it. That's why, yes. But we are trying to see that they follow the rules and regulation of the road. Yes.
Some motorists admit that breaking traffic rules has become second nature, claiming it's just part of driving.
It happens to me three times. Yeah. It's not good. We have to follow the rule. It's better. Yeah.
At Kofan Famfo, traffic wardens are seen battling to control the traffic despite the traffic light. However, it is important for motorists and pedestrians to know the meaning of traffic light. Red means stop, green means go, while orange or yellow means get ready to stop or to go. In Kano, Hadiza Muhammad Ali, NTA News.
Now, every language tells a story, and for Hausa people, that story continues to shape generations. As the world marks International Hausa Day, the spotlight is on preserving a language that is more than just words. It is the heartbeat of culture and the foundation of identity. Aisha Wadakura's report is here presented.
World Hausa Day is celebrated annually to honor the Hausa language, its culture, and its profound contributions to communication, literature, politics, and society. With over 100 million speakers, Hausa ranks among the top 10 most spoken languages in Africa and is now taught in universities across the globe, including the United States, Germany, France, and the United Kingdom.
We are very proud of this day, and we hope that at our individual levels, at the community level and the governmental level, we work hard to see that we improve our commitments and contributions to the humanity.
Hausa is able to separate into many parts of the world. Like here in West Africa, you find Hausa spoken in like Ghana.
This year's theme, Hausa and Culture, the Foundation of the Community, reinforces the importance of safeguarding traditions and passing them on to the younger generation. In Kano, the celebration featured vibrant display of traditional music, dances, and cultural performances that showcased the richness of Hausa heritage.
Hausa Day is very important day for all Hausa speaking people. If you look at our society, we need to value our culture and our language.
The Hausa language continues to grow and thrive globally. It is therefore important to continue promoting and preserving the language at all levels, as it remains a strong pillar for community development in Hausa land. In Kano, Fatima Sanusi Garai, NTA News.
You are watching the news on NTA Kano. There will be more reports after this time out. Welcome back, and now to sports. Kano State contingent to this year's National Youth Games is in high spirits, with athletes pledging to make the state proud and bring home medals across the various events they will contest. The team, scheduled to be airlifted to Asaba, Delta State, will compete in 17 different sporting categories. Habib Hussein reports.
The 170-member contingent from Kano State comprises 90 athletes, 60 officials and a delegation of government representatives. For the first time, the government has made history by approving air travel for the athletes to the host state for this year's National Youth Games.
This is the first time of its kind delegation from a state to travel for this type of Festival or youth game by air. So we thank Almighty Allah and we thank our governor for giving us this opportunity, and inshallah will not let him down.
The athletes, full of enthusiasm, pledged to give their very best to make the state proud on the national stage.
I'm very prepared to play this game. All we want is just a prayer for us to pass the screening because we are full prepared. We want to bring Kano gold medal, inshallah.
Like I'm prepared, and by God's grace, like I want to go and win medal. Like I want to like go high.
Inshallah, we are praying for us to win gold medalists. We should bring more goals to Kano and improve our state to be in a higher level than others.
I aspire to become a professional basketball player by God's grace, but because God knows best. So
Leading the delegation, the acting chairman of the Kano State Sports Commission urged the athletes to uphold discipline and be worthy ambassadors of the state.
To whom much is given, much is expected. Everybody is expecting that Kano contingent will do better in the competition.
Kano athletes will showcase their talent in 17 different sporting events, competing for glory and a place on the medals table. In Kano, Habib Hussein, NTA News.
And Musbah Hassan is standing by with more updates from the sporting world.
Kano State is set to airlift 170 athletes to Asaba, Delta State, for upcoming National Youth Games. Nigeria Premier Football League pledged to intensify efforts in educating players about league rules to enhance professionalism. Veteran star Venus Williams bowed out of US Open in first round despite a spirited performance against Karolina Muchova. Dillian Whyte has dismissed retirement rumors, vowing to make a strong comeback after his recent defeat to Moses Itauma.
And let's now check out tomorrow's weather forecast in Kano and some selected cities. And now to our experts' advice for today, which says during the rainy season, avoid walking or driving through flooded areas. This precaution helps prevent accidents such as falling into open gutters or deep holes hidden beneath the water. Stay safe. And that was the news. Thank you for watching. I am Amin Umar.